Mutuwar Paparoma Francis na zuwa ne kwana guda da bikin Ista, inda ko a jiya Lahadi sai da ya gana da mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance. Paparoma ya shugabanci cocin Katolika fiye da shekaru 10, ya sha fama da rashin lafiya a cikin 'yan shekarun nan, inda a kullum rashin lafiyarsa ke ƙara tsanani. Asalin sunansa Jorge Mario Bergoglio, an haife shi a watan Disamban shekara ta an haife shi 17 ga watan Disamban 1936 a yankin Buenos Aires na ƙasar Argentina. Mahaifansa, waɗanda duka baƙi ne daga ƙasar Italiya, sun zauna a ƙasar ta Argentina, kuma ya yi karatu a fannin injiniyancin sinadarai kafin ya fara karatun theology. An naɗa shi a matsayin malamin majami'a a shekara ta 1969, bayan shekara 30 kuma ya zama babban bishop a Buenos Aires. Francis ya samar da wani sabon salon shugabanci a cocin Roman Katolika lokacin da aka zaɓe shi Paparoma a shekara ta 2013. Duniya za ta riƙa tunawa da Paparoma Francis a matsayin Paparoma da babu irinsa, kasancewar shi ne na farko da ya fito daga yankin Latin na Amurka, shi ne jagoran Kiristoci na duniya na farko da ya fito daga yammacin duniya, na farko daga kudancin Amurka, kuma na farko daga mabiya tsarin Jesuit. Francis ya kawo gyare-gyare da yawa a cocin, kuma mutum ne mai maganganun kawo sauyi da ke janyo cece-kuce. A lokuta daban-daban, Paparoma ya goyi bayan tattaunawar zaman lafiya a lokacin rikicin da ya ɓarke a ƙasashe irin su Colombia da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Ya kuma taka rawa wajen daidaita dangantakar da ke tsakanin Cuba da Amurka. Ya kuma yi fatan ganin an samu zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. Paparoma Francis na ganin kansa a matsayin mai hankoron ƙwato haƙƙin waɗanda ba su da ƙarfi. Akan haka ya ziyarci sansanonin 'yan gudun hijira a lokacin da rikicin wariya da ƙyamar baƙi ya kai wani mataki a nahiyar Turai, inda ya sauke baƙin haure da dama a cikin fadar Vatican. Jagorancin sa na cike da cece-kuce domin ya sha suka akan rashin yin magana kan mulkin kama karya na sojojin Argentina na shekara ta 1970 da kuma yadda ya tafiyar da zarge-zargen cin zarafi da ya ɓulla a cocin Katolika. Tuni dai shugabannin ƙasashen duniya suka fara tura saƙon ta'aziyarsu akan mutuwar jagoran na mabiya addinin Kirista. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa kowane lokaci zuwa yanzu fadar Vatican za ta sanar da ranar da za a yi jana'izar Paparoma Francis. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.